Damuwa ta kashi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tura fuska ta ne tsakanin cinyoyina, ina jin ta miƙe tare da shafo kaina sannan ta fice. Tashi tsaye ne na soma kai kawo domin maganganun nata sun tsaya min a rai. Tabbas uncle mijin aure ne, amma matarsa abar tsoro ce. Na furta a hankali cikin jan karan hanci na. Hangowa waya ta ne tana haske yasa na ɗauka tare da sallama. Murya Aliyu mai da kunnuwa na sai na dabarbace domin ban saba waya da maza ba in ba kawo Habibu ba. Dare da na jiyo yana yi ƙasa ƙasa yasa na saita kaina. Har da wani tsare gida tamkar yana gabana na amsa sallaman tare da tambayar shi lafiyarsa. Lafiya lau alhamdulillah matar Ali. Ware ido ne da jin sunan da ya raɗa mu. Dariyarsa na kuma jiwa amma irin mai fitowa cikin iska ɗin nan. Ina son na Khadija ta ainihin shi yasa na kira ta da matana kai tsaye dan ina jin a jikina ke ɗin mallaki na ce uwar 'ya'yana. Ya su mama da sisters. Na samu kaina da ambata haka duk wada na ji daɗin kalaminsa. Suna lafiya lau, Salma ta ce a gaishe ki kafin ta zo gida. Wace ce ita? Ƙanwar mu ce yanzu ta shiga SS1. Masha Allah ina amsa sai ta zo ina zuba ido. Ai tare za mu zo gobe da hantsi insha Allah. Gobe? Eh ko ba nan ne? Ina nan sai kun zo. Insha Allah kafin mu taho zan sanar miki. To muka yi jim zuwa can ya kira suna na cikin wani siga ban amsa ba sai gyaran murya da ni. Murmushinsa da joni ma sai na murmusa. Yi min hira ƙauna dan ba zan tambaye ki amincewa da ƙaunata ba saboda tun da kika ɗauki wayar na jiyo aman amincewar ki na kuma na amsa kowa a cikin kunnuwana da tsokar zuciyata. Dariya ce ta kubce min ba shiri, shi ma dariya ya sanya. Daga nan ya so min kalamin ƙauna wanda ban san da su ba a rayuwata. Ni da iyakata da shi eh a'a domin ban san ta ya zan maida masa da martani ba. Muna tsaka da wayar Biba ta shigo da sallama, yana jin na amsa sallama sai ya min sallama na ajiye ina kallon cikin idanunta. Soyayya daɗi, wata yarinya ta faɗa a cikinsa. Baki da dama Biba. Ina da ita fa sai dai ina yin da na sanin yi wa Aliyu jagora zuwa gare ki. Ban fahimce ki ba. Za ki fahimta tunda gida bai ƙoshi ba ba za a bawa dawa ba. Matsala ta da keke na iya salon magana wanda ban cika fahimta ba. Kina Bahaushiya amma ɗiyar Kanuri tafi ki jan Hausa. To ya zan yi? Ki koma school ki koyi digiri a fannin Hausa kawai. Aiki ja ban iyawa kam. Dariya muka sanya. Ina wayar ki? Nuna mata ne da yatsa. Ta iso ta ciro ta a caji ta sanya layukan MTN da Glo ta soma latsa-latsa. Ni ina kallon ta har na gaji na kwanta barci ya ɗauke ni, dama shi nake ji sosai. Washe gari na kallon kammala azkar ɗina na fito waje. Da baba ne arba zaune a baranda yana jan casbi. Gabansa na isa na gaishe shi amsa cikin gyaran murya. Na koma ɗaki na ba tare da na shiga ɗakin mama ba. Jiya uncle ya kira wayar ki kin yi barci. Ware idanu na cikin jin faɗuwar gaba. Na tabbata zai kuma kira. Don girman Allah ki kashe wayar. Saboda me? Bana son ne magana da shi ta waya ne. Sai bayan na yi masa godiya baki da baki. Kin yi magana kam amma ba za a kashe ba. Ki dai hanzarta zuwa yi masa godiya kafin ya kira. Insha Allah zan je. Good. Shiru ya ratsa wurin zuwa can na katse shirin da cewa kin ce zaki sanar min da wani sako daga uncle. Zan sanar miki Aunty Dija. Anti kuma? Eh. Kin fiye neman zance ke kam. Mu je na gaisa da mama tare da kammala ayyukan gida, idan mun gama sai mu yi magana ko? Motsa kai dai ta fice, ni kuma ne hanzarin kashe wayoyina. Ko da kiran uncle sannan sai na biyo bayan ta. To ko da na fito har Biba ta shige ɗakin mama, rufa mata baya ne baba ya kira ni da hannu na isa gaban sa na durƙusa. Wannan wace mara tarbiyya ce? Ya ambata cikin raɗa. Yayar ƙawata ce Fanta. Shine Fanta ta fita aiki da hankali. Shiru ne dan ban san abin da Biba ta aikata masa ba. Tana kallo na ta kasa gaisa da ni ta shige ɗakin Huraira saboda ita fitsararra ce. Ni da gidana wata 'yar zamani ta shigo ta maida ni banza duk ɗaya. Kai haƙuri baba. Kaga kana lazimi ne. Ba ta da tarbiyya kuma zan ci mutunci ta domin ba ta isa ta shigo muhalli na ta wulaƙanta ni ba. Ba za ta sake ba insha Allah baba. Naji amma magiyan ki bai isa ya dakatar da ni daga ƙudurina da ne ba sai na cin mata mutunci domin gaba ta kiyaye aikata irin wannan haka. Ya salam baba ba zai taɓa son jawa ba. Gaba ta kiyaye aikatawa wani irin hakan. Ya salam baba ba zai taɓa son jawa ba dai. Ya kuka da Huraira jiya? Da sauri na kalle saboda hankali na ya nasa can cikin zancen zuci. Na ce ya kuka da mamanki akan maganar yafi min dukiyanta? Ya sake cillo min tambayar ganin na ki cewa komai. Bata kula ni ba. Kamar ya? Wani ne mata magana kallo na ta ba tare da ta ce min komai ba. Huraira akwai bala'in wayo ta gano ni na tursasa ki kenan ko? Shikenan mu zuba mu gani shege ka fasa kuɗi dai na ci sa ba zan biya ba. Ku dai samu maslaha baba. Ranar cillo min da sun koyar da kaina. Iskancin banza. Ko na biya ta uban wa zai gaje su in ba ni ba? Me kace baba? A hanzarce kalle ni sai kuma ya hotso min harara. Dai saurin motsa ya nuna da yatsa cikin muryar gargaɗi.
Wallahi kika kuskura na ji zancen nan a bakin ta, sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Dan sai na wallahi baba ba mai jin sa. Na katse shi, jikina yana rawa. Ɗaga min hannu ya alaman in tashi, na miƙe na shige ɗakin mama da sauri. Biba na hango tana gyara mama zaman labule, ita kuma mama na zaune ta jingina da kujera tana karanta Hisnul Muslim. Wurin Biba na nufa na so mu taya ta, ba jima muka kammala gyara ɗakin ciki da falo. Sai lokacin mama ta idar da karatunta ta kira na iso na zauna gabanta tare da gaishe ta, amsa ta cikin kallon Biba. Sannan Habiba, Allah ya baki miji na gari. Amin mama. Baki da kunya Biba? A uwata bata ta amsa a fili domin addu'a alkhairi a bar amsawa ce kowa ya ji. Mama ki rabu da ita, kila kowa irin ta ce mai kunya har da na rashin hankali. La haula, kin ji ta ko mama? Kunya adam mata ne kuma tana daga cikin imani. Ya isa aka ɗiyoyin albarka. Kuma je ku sama kanku abin da za ku ci, ni kuma na yau malam abincin gargajiya. Me zaki dafa masa mama? Tuwo miyar kuka. Matsa matsa kusa da kunnenta ne nace, wai mama, me ya kawo sa gidan nan alhalin ba girkin ki ba ne ba? Dan tura ni ta biba ta sanya dariya. Batar ne tare da ficewa suka rufa min baya suna dariya. Kafin ƙarfe 8 ta yi mun kammala komi, na shiga wanka. Ina fitowa Biba ta shiga. Komai ba shafa ba, na zura doguwar riga shadda na fito na samu mama zaune a baranda tana cin tuwo wanda ta yi ma baba. Mama, ki ce dama ke ce zaki ci tuwon ba wani baba ba. Gaskiya ne, ni ce ne marmarin sa, amma ganin malam ya zo sai na ce bari in yi masa, sai gashi ya fice ba tare da ya ci ba ma. Mama, dama ba a nan ya kwana ba. Eh, ina fitowa bayi dan yin alwalar subahi na tsinkayi bugun gidansa. Ikon Allah, baba kenan, sanin halinsa sai shi kaɗai. Zauna ki karya dan zaki raka ni gidan baba Umaru. Ai kam dama na kwana biyu ban kai musu ziyara ba. Duk na yi kewar Hajiya Inna. Ita ma ta yi kewar ki, shi sa na ce mu je tare, saboda jiya ta faɗa wai ban barin ki kina yin zumunci da su. Ko dan ba su suka haife ni ba. Kai Hajiya Inna ba ruwanta da ɓoye ɓoye. Hakan shine daidai uwata, a duk inda kike to ki zama mai gaskiya da faɗar gaskiya to komai ɗacinta. Domin gaskiya ita ce jigon tsanin ginuwar imani a ruhi. To mama, Allah ya ƙara mana imani. Amin uwata. Mama, ba mu samu damar yin azumin ba. Za mu yi, dama kin san komai nufin Allah ne, tunda mun yi alƙawari za mu cika insha Allah. Allah ya ba mu iko gobe mu wayi gari da shi. Amin. Insha Allah zan taya ku domin aikin neman lada ba a sanyin jiki. Godiya muke Habibatu. Mama, babu godiya tsakaninmu sai sanya albarka domin tamkar Dija nake a gare ki. Madalla, to Allah ya muku albarka. Amin. Muka amsa a tare. Muna kammala karya Habiba ta koma ɗaki na ta kwanta. Ni kuma na fice zuwa yi wa unkul godiya. Ina zuwa bakin gate ɗin gida na ji ƙirjina na harba, wani irin tsoro ya jarce ni. Sai na soma karanto addu'a, na koma da baya na zauna a ƙasan bishiyar da ke fuskantar gate ɗin. Na tsira bencin da baba mai gadi ke zama ido. Tunanin yadda Anti Nafisa za ta kalle ni nake, saboda babban abin na tsana kallon banza wanda ya zama tamkar ibada. Kimanin mintoci 10 ina zaune cikin nazari. Sai kawai na tashi cikin kuzari na doshi gate ɗin domin a yanzu na samu nutsuwa sama da ɗazu. Ina tura ƙaramin ƙofa mai gadi na buɗewa uncle gate. Gani na sai sa ya fasa fita ya kashe motar, na ƙaraso na rusuna gefen da yake zaune na gaishe shi. Sai bai amsa bai buɗe motar ya fito ya jingina jikin motar. Kallon sa ne ta gefen ido, idanun mu ya haɗu da juna. Sai na saurin sake rusuna kafin in magana na tsinkayen murya. Lafiya lau Khadija mai gudun maƙwabtanta. Murmushi ne tare da cewa na ga saƙo, na gode sosai. Allah ya sa ka fa ka yi jiƙan mahaifa, yayi wa zuriya albarka. Kai dace da gidan aljanna madaukakiya. Amin ya rabu tare da ke. Motsa yatsu na suka ba da sauti, ya ja fasali tare da cewa duka saƙon sun same ki? Eh, har na wajen Biba kin karɓa da hannu biyu? Shiru na bugun ƙirji na ya dawo sabo. Da alama Biba bata sanar miki da saƙon nan da na bata ba ko Khadijatu? Eh, bai yi maganar ba, amma na san za ta sanar mu. Oke, shigo ki raka ni yi wa su Bintu tsaraba. Mama za ta aike ni ne uncle. Oke, tafi, ga nan shigowa neman alfarma ta ara min ke. A uncle, mu je sai na sanar mata a waya. Ba nan ban wayar nata. Karanto masa ne, ina tsaye ya kira ta, sun jima suna magana sannan suka sallama, ya kalle ni sun koyar da kai. Khadijatu mai kunya ce, ya ambata cikin dariya. Murmusawa ne. Da kansa ya buɗe min kusa da direba na zauna sannan ya shiga muka fice. Tafiya muke tamkar kurame, sannan tuƙin a hankali yake. Na gane hakan ne jin yadda ake zabga mana hon, amma bai sa ya ƙara gudu ba. Wani ɗan adaidaita sahu ne ya zo gefe na ya zabga masa zagi. Na rabka salati tare da neman masa shiriya wurin Allah. Wani ajiyar zuciya na ji ya saki tare da ƙara gudu yana kallon titi ce. Ke ɗin uwa ce ta gari Khadijatu, mai nema wa ɗiyoyinta falalar Allah tun kafin su iso duniya. Kawai na iya ambata tare da mai da fuska ta gefe. Ina da bambanci mai tazara tsakaninki da Nafisa, domin da ita ce mai da masa da martani za ta yi.
Har ma da ƙari, don ta iya manyan zagi tamkar jikar maguzawa. Ai uncle, ba kowa ne ke iya mallaka hankalinsa ba yayin da wani zage sa. Ban ga laifin Anti Nafisa ba don ta rama wa mijinta zagin da aka yi masa. Khadijatu, shi komai na duniya dan haƙuri ne. Zagin nan fa ba a bai mannewa a jiki, balle a ce zai zama tabo. Idan ka bar wanda ya aikata da halinsa, kansa ya zaga kamar yadda kika aikata. Sai zagin ya koma kansa, ke kuma ki samu lada yayin da kika yi masa addu'a. Allah ya ƙara mana haƙuri. Na ambata a hankali domin zantukansa gaskiya ne. Amin ya ce. Shiru ya ratsa zuwa can na tsinkaye maganarsa. Ina neman alfarma, idan Biba ta sanar miki da saƙona ki amince, ba dan na isa ba. Shiru ne, gabana na faɗuwa. Ni dai ban ƙaunar jin saƙon nan sam. Latsa wani na kalle shi da sauri ya sauke murmushi, ya maida hankali kan titi. Ya ci gaba da cewa, ba zan takura ki ba Khadija, na bar miki zaɓin ranki. Duk abin da kika zanta da ruhinki ki sanar mata, domin lamari da ke buƙatar amincewar ruhi da ruhi. Still ban ce komai ba, shi ma ganin na ki tankawa sai ya sauya zancen da jefan mun tambayoyi game da rayuwar yau da kullum. Ina bashi amsa daidai fahimta, kuma na fahimci yana gamsuwa da bayanai na. Da ƙarfi da yaji dai uncle ya maida ni masuruciya don bai bar baki na ya huta ba har muka iso babban kantin. Wannan kenan. To daidai sadda uncle ya buɗe Dija ƙofa ta shige, Nafisa na isowa balcony in san bata hango Dija ba, amma ta shiga tunanin da wadda mijinta zai fita. Take zuciyarta ta hasko mata da Biba ce ko Fanta. Kai, amma ai ba zai buɗe musu mota ba. Jimte cikin faɗuwar gaba. Sai ta sako zuwa gurin baba mai gadi, sai da ta jefa masa tambayar ruɗewa yayi. Tsawa ta raka masa tamkar yaronta, alhalin yayi jika da ita. Hajiya Khadija ce. Khadija kuma wace ce ita? Ƙawar Fanta. Wani ashar ta zabga wanda ya shiga firgita mai baba mai gadin, ya ja da baya ta nusa da yatsa, idanu jajir cike da tarin masifa kafin ta zabga masa zagi. Ya shige ɗakinsa da sauri ya kulle ƙofa, domin da jimawa kallon mara hankali yake mata tun sada ta taɓa rufe shi da faɗa, har da ɗaga hannu kamar za ta doke shi don kawai ya bar yaron ta Hafiz ya fita waje wasa da yaran unguwa. Bisa tsautsayi mashin ya buge shi, ya samu gwabcewar ƙashi a hannunsa. Gara Alhaji ka auro mai hankali da son daraja bil'adama, ko wannan sokon ta hankali da gane mai duniya ke ciki. Zan ci gaba da masa addu'a kan Allah ya bashi Khadija a matsayin mata. Tabbas ka gama hayewa kam, yarinya mai hankali da aiki da ilimi. Hakika gidan zai gyaru idan hakan ya kasance. Haka dai mai gadi ya ta zancen sa shi kaɗai a kulle a cikin ɗakin. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri.